Na yi nazari, za a samu ci gaba ne idan an raba ƙasan nan. Kowane yanki zai samu ci gaba idan an raba ƙasan nan. Saboda ba ma kallon kanmu a matsayin al'umma ɗaya. Wannan yana kallon kansa mutumin arewacin Najeriya, wannan yana kallon kansa mutumin kudancin Najeriya. Jiya ina tafiya sai na ga wani ɗan kudancin Najeriya yana kiran ɗan arewacin Najeriya aboki, aboki. Yana kiran shi da izza da raini da wulaƙanci da ƙasƙanci yake mishi wannan kira ɗin. Ya zo yanda yake kallonsa, yanda yake ina kallonsa, yanda yake kallon shi a wulaƙance. Saboda me? Yana kallon shi wannan ba nasa ba ne, ya fito daga arewacin Najeriya. Kuma yana sana'a, yana kallon shi a matsayin ƙasƙantacce saboda yana sana'a, ƙaramin sana'a. Shi yasa na gaya maka baya kallon shi a matsayin me? Ɗan uwan shi. Kafin ƙasa ya ci gaba sai ka kalli al'umma gaba ɗaya na ƙasa a matsayin naka, a matsayin al'ummanka, a matsayin za ka iya karɓan shi, za ka iya karɓan shi a matsayin mutum, za ka iya accommodating nashi. Misali, mutumin arewacin Najeriya idan ya je yankin Inyamurai, in ya ce zai sayi fili, wallahi ba za su saida mishi ba. In ya ce zai kama shago, ba za su ba shi shago ya kama ba. Me yasa? Saboda suna kallon shi mutumin arewacin Najeriya. Eh, amma mutumin yankin South East, mutumin Inyamuri idan ya zo arewacin Najeriya zai siya fili, zai yi gini, za a ba shi shago, za a karɓe shi, za a saida mishi abinci, za a mishi komai. Mu mutanenmu we accommodating. Za mu karɓe ka, za mu saida maka fili, za mu ba raini, ba wulaƙanci, ba ma kallon ka a matsayin kai Inyamuri ne ka fito daga kudancin Najeriya. To amma abin da yake bada mamaki shine shi kuma mutumin kudancin Najeriya baya kallon mutumin arewacin Najeriya haka, yana kallon shi a raine. Shi yasa suke kiran mu sunaye mara daɗi. Aboki, Malam, Musa, Gateman, Adamu. Duk wannan suna ne, suna ne na ƙasƙanci. Duk wanda ya zauna da mutumin kudancin Najeriya ya gane cewa wannan suna ne na ƙasƙanci da rage kimanka. Yana kallon ka a ƙasƙance, yana kallon ka mutumin da bai yi makaranta ba because yana ɗaukan Western education ne kaɗai. Idan mutum ya yi acquiring ɗin Western education shine kaɗai ya yi makaranta. Ba a ɗaukan cewa mutumin da ya yi Arabic shi ma yana da ilimi ne. Ba a ɗaukan cewa mutumin da yake yaren Faransanci yana da ilimi. A'a, su sun ɗauka cewa Turanci ne kaɗai ilimi. Ba su ɗauka cewa mutumin da zai iya rubuta Larabci, zai iya rubuta wasalin Larabci, ya karanta, ya fassara, ba su ɗauka cewa yana da ilimi ba. Sun ɗauka cewa idan mutum ya sa dogon jumper da hula, to mutum ne daƙiƙi wanda ya fito daga arewacin Najeriya a ƙasƙance, haka suke kallon shi. So ƙasa ba zai ci gaba ba idan wani yanki yana kallon wani yanki a ƙasƙance. Bai karɓe shi ba, bai karɓe shi a matsayin Najeriya ba. Auren dole aka yi mana shi. Wannan shine maganar gaskiya. Da zaran cewa wani yanki yana kallon wani yanki a matsayin kai ba ɗan uwana ba ne, to ƙasa ba zai ci gaba ba. Dole ƙasan nan idan ana neman ci gaba sai an raba ta. Idan an raba ta, misali mutanen arewacin Najeriya nan ne za su ringa kallon kansu a matsayin mutanen arewacin Najeriya. Nan ne za su karɓi junansu, za su so junansu. In an taɓa wani ka kalli kamar an taɓa ka ne. To dole kafin mutum ya ɗauki cewa lallai wannan ƙasa na ne kana ji, dole sai in an taɓa wani ka ji kamar an taɓa ka ne. Yanzu zan ba da misali abin da ya faru sati ɗaya da ya wuce. Very Dark Man da ya ce mutanen arewacin Najeriya ana haifansu su je suna roƙo, su je suna begging. Ya ce yawancinsu 'yan bandit ne kuma 'yan ta'adda ne kuma maroƙa ne, that is beggars ne. Kuma haka it is structure, haka tsarin yake. You understand? Inda ya ce 10% a arewacin Najeriya ko kuma 20% a cikin kashi 100 yawancinsu beggars ne, maroƙa ne. Eh, sannan kuma ya ce a arewacin Najeriya akwai bandit bai wuce 10% ba. Kuma a yanki kaza sai ya faɗi haka ya ce kuma mutanen sun ƙi kawo ƙarshen bandit saboda waɗansu suna goyon baya. Amma da ya tashi sai ya generalizing. Ya yi generalizing gaba ɗaya ya ce in dai ana son ci gaba a ƙasan nan, to dole sai dai ƙasan nan ya rabu kafin a samu ci gaba. Saboda ba ma son junanmu. Ƙasa yana ci gaba ne, ana samun ci gaba idan kuna son junanku. Kuna son junanku first, ba raini, ba wulaƙanci, ba ƙasƙanci. Amma mutane ƙasa ɗaya sun rabu kansu, sun raba kansu. Wannan yana kallon kanshi mutumin South East, wannan yana kallon kanshi mutumin South South, wannan yana kallon kanshi mutumin South West, wannan yana kallon shi mutumin Northern Nigeria. Aure ne na dole aka yi shi.
Amma zahiri shine mutanen ba ma son junanmu, ba ma ƙaunan junanmu. Pure example yadda za ka gane cewa ƙasan nan ba ma son junanmu shine wannan gwamnatin. Wannan gwamnatin ya yi 17 project a state guda ɗaya a Lagos. A Lagos an yi 17 project, gaba ɗaya a Lagos aka yi shi. Idan ka tambayi mutanen yanki za su ce, "To ai Buhari ya yi mulki shekara 8, shi ma ya yi aiki a arewacin Najeriya." Buhari aikin da ya yi a kudancin Najeriya ya fi na arewacin Najeriya. Second Niger Bridge, Buhari ya yi aikin nan. Buhari ya yi aiki daga Lagos Ibadan. Buhari ya yi aiki a South South. Buhari ya yi aiki a South East. Buhari ya yi aiki a South West. Amma Buhari aikin da ya yi arewacin Najeriya bai kai na kudancin Najeriya ba. Saboda mutumin arewacin Najeriya naturally yana son unity, yana son haɗin kai, yana son haɗin kai. Zai wahala maka ga mutumin arewacin Najeriya yana cewa a raba ƙasar nan, a raba ƙasar nan, saboda me? We are after unity, haɗin kai. Amma duk lokacin da ga cewa a raba ƙasar nan, to daga mutumin yankin kudancin Najeriya ne zaka ji yana magana a raba ƙasar nan, a raba ƙasar nan. Musamman mutanen Inyamurai. Inyamurai suna so a raba ƙasar nan. Su kuma mutanen South West suna so a raba ƙasar nan, amma ba sa bayyanawa. Su nasu a munafurce ne. Su suna neman dama ne, suna neman dama ne. Idan sun samu dama ne suke nuna halinsu, amma ba sa bayyanawa saboda me? Suna munafurci. Ba sa bayyana abin da ke zuciyarsu, amma sai sun samu dama ne suke bayyanawa a hankali, a hankali, amma ba sa so a gane. Da yake suna amfani da munafurci. You understand? They are chameleons in nature. Shi yasa ba sa bayyana aƙidansu. Sai sun samu dama ne za ga sun fara fidda shi a hankali, a hankali, a hankali suke fiddawa saboda kar a gane. Wannan shine maganan gaskiya. In ana neman ci gaba, to ƙasan nan sai an raba ta. Kowane yanki ya riƙe yankinsa saboda ya kawo ci gaba. Allah ya sa mu dace.